Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Bana Kwai Nasiru Zakara, wanda ya saba zuwar muku tare da ni Ashar Tukur Inuwa. Shirin Bana Kwai Nasiru Zakara shirin da ke zakulo muku batutuwa masu muhimmanci tare da zakulo mutane masu bambancin ra'ayi domin tattaunawa akai, domin karar da al'umma da masu kallo fahimtar akan abin da ake tattaunawa. A cikin shirin namu na yau, ɗori ne kan abin da ya danganta abin da ya gudana satin da ya gabata kenan, inda muke tattaunawa akan yaya aka haihu a ragaya, yawan sakin ko kuma yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa. A yau ma muna tare da Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman, tana tare da mu domin ci gaba akan batun da muke tattauna akai dai, ta yaya aka haihu a ragaya, yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa. Bilkisu, masu kallon mu za su so su ki gaisa da su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haka nan akwai Bello Sani, shi ma yana wannan zaure domin tattaunawa da kuma ba da gudunmawa a cikin wannan batu za mu tattauna a yau kenan.
Masu kallon da saurari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, kamar dai yadda kuka saurara mu satin da ya gabata, muna magana akan, kamar yadda na faɗa tun farko, wato yawan mutuwar aure da yake faruwa musamman a ƙasar Hausa. Duk da yake za ga kusan abin da ya gabata muka duba daga ina ma abin yake ne, laifin waye, laifin maza ne, laifin mata ne, me yake kawo shi da sauransu. To, a yau dai ga barista muna tare da ita, kuma barista ƙwararriya ce akan wannan harka, kusan tunda yanzu tana koyarwa a ɓangaren a Kano State Polytechnic kenan, School of General Studies. Kuma barista tana da ƙwarewa kan wannan hanya, kusan ta gabatar da makalai da dama akan abin da danganci sakin aure a ƙasar Hausa. Shi yasa muka cewa to ya dace wannan karan mu gayyato ta domin masu kallon mu su amfana da abin da yake tattare da ita. Barista, mu dawo kanki. Kin ji dai batun namu dai, yawan mutuwar aure da ake samu a ƙasar Hausa. Wai daga ina matsalar take ne, me yake faruwa ne?
To, hakika wannan magana na rashin sake-saken aure a ƙasar Hausa abu ne mai tada hankali, wanda matsaloli ko in ce dalilan da suke kawo wannan abin yana da nasaba da abubuwa da yawa, wanda za mu ɗan bayani akan wanda za mu iya yi yanzu.
Amma kafin mu tafi ɗin, misali abin da ke kawowa, masu kallon za su san cewa shin da gasken ne ma akwai yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa?
Lalle kam.
Kuma in muka san da me sai mu tafi kuma to me yake kawo shi?
Akwai, domin alƙalma na bincike sun tabbatar cewa akwai sakin aure. Ko kotuna ka je ka binciki issue na maganar ko cases da ake kawowa, in ka akwai research da na yi a kai, za ka ga cases na magana aure sun fi cases na cinikayya ma yawa a kotuna.
To fa.
Wanda yawanci ko ka ga matan sun kai ne saboda ko an basu da 'ya'ya, ko kuma an ci gaba da cin zarafinsu, ko kuma dai sakin ma ya ƙi saukuwa sai da aka zo kotun. So shine zaka ga akwai wa'annan cases ɗin a kotu. Sannan kuma bincike ma ya nuna, domin a cikin littattafan da na amfani da su, akwai wani littafi da aka fassara akan huɗubar da Malam Daurawa ya yi, yana bayani akan cewa ya tabbata Yau Malam shugaban Hisba na yanzu, cewa ya tabbata maganar sakin auren nan a ƙasar Hausa matsala ce da ya kamata a tsaya a bincika meye ma dalilinta, domin idan aka waiwaya baya shekaru kamar iyaye, lokacin iyayenmu in the early 70s haka, muna yara, za ka ga iyayenmu suna nan da mazajensu, ba za ma ka ji wani, in aka ji aure ma sai kuka, ba a san ma a ce aure ya mutu ba.
Malam Ibrahim Daurawa kenan.
Amma yanzu kuwa aure ma ya mutu ma a awa ɗaya ma ba wani abu bane a cikin society mu yanzu.
To kuma kamar da gasken ne idan aka kwatanta mutum da kamar a ƙasar nan muna da ƙabilu da dama. Hausa, al'ummar Hausa da gasken ne suna da yawan sakin aure kamar yadda ake faɗa sama da sauran ƙabilun, koko ya abin yake?
Gaskiya haka ne. A mu dai a Hausa, domin akwai wata lauya ma da ta zo service a can mu, duk sanda muka je kotu, shari'a court, sai ta ji saki. Ta zo ta tambaye ni, wai me ke faruwa, wai mu aure kamar wani abun wasa? Sai ta je kafin a gama ko zaman kotu ɗaya ta ji an yi saki biyar. Wai me ke faruwa? Irin tana ta nuna concern. To ita ma ta daɗa taimaka mun ma na samu interest ma daɗa bincike wai me yasa matsalolin nan lalle Ma'auratan ne? A'a, tsarin ƙasar ne? A'a, su alƙalan ne? Daga ina matsalar take? So So kaga wannan duk ya tabbatar mana akwai.
Gaskiya ne. Malam Bello, kaji barista?
Na ji wallahi, malam.
Da gasken ne kamar yadda ake ta faɗa.
Gaskiya.
Akwai yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa.
Gaskiya ne. Ai tilas idan mutum ya duba ga irin abubuwan da suke wakana cikin wannan zamani namu, zai goyi da bayan barista cewa babu shakka waɗannan abubuwan ai ba ma wani abu ne da yake buƙatar a zauna ma a jawo magana a kansa ba. Abu ne wanda yake a fili. Kamar kawai ka zo waje ne ka ce saki gashi nan ko ta ko ina, yana amsa maka na'am, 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 ko ina ko ina is rampant, kamar yadda su Turawa suke ce, yayi yawa cikin al'amari. Kuma muna sa rai za ta yi mana bayani akan sauran abubuwan da ta zo mana da shi, kan mu danne mata tafiyar.
To misali barista, tunda mun ji haka, misali wani zai iya tambaya ce, to me yasa, me dalilin da yake kawowa? Mu mun manta da sauran mutane ne, ko kuwa al'adar mu ce, ko wani abin ne yake nuni kan cewa me dalilin da yasa ake samun yawan samun aure, sakin aure a ƙasar Hausa?
To gaskiya akwai dalilai da yawa. Na farko, rashin ma sanin ma ma'ana auren. Domin shi addini da ya ba mu izinin mai auren, ai ba kawai ka ga mace ka ce kana so kun yi aure ba, kamar irin kamar kana son alawa ba ne ka siyo a supermarket ka sha. An baka ka'ida. Abinda ma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, dalilin da ya sa ma ya halicci mace da namiji domin su zame wa juna kamar rahama wa juna, su taimaka wa juna, kuma su zama kamar sutura wa juna. Duk suna nan a cikin Alkur'ani. To kafin ku yi aure, idan dalilan da za su sa ku yi zaman aurenku shine ku zauna lafiya da juna, ku kyautata wa juna, a samu zamantakewa na alkhairi. Wanda idan aka rasa wannan, to shine lalle. To wato da wani yana nuna mana cewa shi auren nan yana buƙatar a san cewa wani contract ne.
Ta yarjejeniya ce.
Mace ta san kafin ta shiga, ta san eh, in za ta shiga nan a gidan aure, ba wai kawai wannan "I love you" da ake a waje shine zai wannan course shafa hoda nan da ake yi a je a kashe kuɗi ba shine wai rayuwar auren ba. Wani cake da ake yanka ba shine rayuwar auren ba. A'a, reality ne. In kun zo, kowa ya amayar da kansa, ya fahimci juna kafin ma ya auren. A san cewa ni wane ne, ga kaza. Kamar lokacin da na yi commending recommendation, ya sunan shi, abinda Hisba suka yi lokacin.
Kin yaba da shi kenan.
Gaskiya na yaba, domin idan a wannan lokacin kaga ba amma zaurawa kaɗai aka yi wa auren ba, har 'yan mata. In an zo sai an tambaye ka me kake so a rayuwa, menene baka so, in ka taɓa sakin mace, me yasa ka sake ta, a duba lafiyarka, a tambayi sana'arka, iyayenka, asalinka. Sannan kuma kun dace wa juna, kuna son juna, in kun yadda kuna so, to matan nan kuma aka mata tarbiyya, sana'a ne, yadda za ta kula da mijinta ne, yadda za ta kula da gida, duk wannan a wannan tsarin zama auren zaurawan nan ya ƙunshi wannan. To kaga mu yanzu kamar mun zubar da wa'innan abubuwan. So da aka yi auren Yawwa, ba a bincike.
Ba a bincike kafin a yi auren kenan a tabbatar da wannan abu.
Ba a binciken lafiya, ba a binciken shi kanshi mijin, waye shi, me yake so, ya san cewa auren nan fa ibada ne kuma agreement ne, kamar yadda muke cewa contract a zaman Yarjejeniya.
Yarjejeniya kenan.
So ya zama cewa eh, domin shi Musulunci ba addini ba ne na matsi. Ya ba ku izinin ku shigo da wasu a terms, me ake cewa da Hausa ne?
Kamar waɗansu
Wasu ƙa'idoji wanda idan dai ba sun ratsa tsakanin abin da Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba, an yadda ku yi wannan.
Ƙa'idoji haka.
So kaga addini ne wanda ya ba mu freedom na mu zauna lafiya akan yadda kake so.
Wato barista, da ke wannan magana, za ga yawanci mutane wani lokacin, musamman tunda mun ga wannan da dama a ƙasar Hausa, wani suna soyayya inda ka san su haɗe juna, amma da an yi auren wani lokaci sai ga an samu saɓani, shekara ɗaya, biyu, uku, wani ma ba aka yi haka sai ga an rabu. To kuma ko shi sa malamai suke bayani kan cewa dama ita mawaddatan da rahama da ake faɗa, mawadda suke cewa ai a waje ne, rahama kuma sai an shiga, wato soyayya a waje ne, shi kuma an shiga gida jin kai ne. Ya abin yake? Wanda ga suna soyayya amma kuma aka shiga gidan sai kaga
Ai ka sani ne matsalar da aka samu asali, Foundation ɗin auren ba a gina soyayyar a kanta, ba a gina ma'amalar relationship ɗin da ake wannan courtship ɗin, zance kenan ake cewa, Akan wannan gaskiyar cewa wannan agreement ɗin nan da ake cewa, ai ba wai kawai zama za ku yi a ce ina son kaza, ba na son kaza, kaza, kaza.
Soyayya, haka zance.
A'a, sai kun yadda kun amince. Shi fa aure zama ɗaya ne fa. Kai da mijin nan za ku zama kamar abu ɗaya. So dole ku zama a wannan yarjejeniyar, kowanne zuciyar shi ta yadda. Ni na yadda na auruwa ne baya maybe baya son yara da yawa. A'a, na yadda na aure baya son yawan fita. Ni na yadda na aure shi baya son aiki. A'a, ni na yadda na auri wannan matar ta yadda zan yi aiki. To amma kuma basic abunan, me zan ce, matsalar tamu domin society mu ta zama yanzu an bar komai a hannun kowa na magana aure.
Haka ne.
In mun duba da, kamar yadda Malam Daurawa yake faɗi, Malam Ibrahim Daurawa.
Malam Ibrahim Daurawa.
Ai da iyayenmu ne suke tsaye kan auren. Su za su zaɓa maka yarinya, su za su duba asalinta da tarbiyyarta su aura maka ita.
Aminu Ibrahim Daurawa.
Idan da matsala, wurinta su za a zo. To amma yanzu kaga kamar a lokacin su ne a tsaye kan lamarin. Sai ka ga in an yi aure har mutum ya girma sosai kafin ya iya taking decision, har sai kusan jikoki. Inda iyayensa na da rai, sha'anin aurensa ba zai yanke ce a Yauwa, yana ƙarƙashin su.
Yana ƙarƙashin su. Haka ne.
To mu kuma yanzu the moment yaro ya taso, dama ta irin rayuwar nan ne, uba baya kula da cin yaro ko karatun yaro. Yaro ya yi sai da fiye wata, ya yi gwagwarmayar rayuwa har Allah ya sa ya albarka ya zama mutum, ya zo ya ce to shi yanzu ya yi kuɗi zai aurensa. To kai zaka zo ka ce ga yadda zai aura? Ai ba zai yiwu ba. In ya zo zama da yarsa, kai zaka ce matarsa, kai zaka ce mishi ga yadda kake so? Duk ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
To an samu wannan gap ɗin, iyaye ba sa tsaye kan 'ya'yansu, hukuma ba ta tsaye kan al'ummarta. Domin da aka samu break up na extended family, ya kamata kar a bar vacuum, a bar wurin haka, sai a samu abin da zai replacing. Kamar yanzu ƙasashen Larabawa, su da aka samu cewa ya sunan shi, akwai hukuma, ba sa buƙatar extended family, wai ubanka ya zauna ya ce sai ga abin da za ka yi. A'a, dole in za ka yi aure sai ka je akwai hukumar da za ta duba cancantarka. Yaya za ka yi auren nan, ya lafiyarka, yaya samunka, yaya walwalarka, yarinyar nan kun dace da juna, ba ku da matsala, kun amince. Duk dai wani doka da ya shafi rayuwar auren naku wanda ake cewa contract ɗin nan, sai wannan hukumar ta tantance, ta tabbatar kun yi cika.
To ya yake a ƙasar Hausa a nan? Babu ne kamar babu ne?
Ai mu ba wani. The only one da na zan ce maka aka dan gwada shine lokacin Hizba. Hizba lokacin Kwankwaso regime 19 2000 and
Daga shekaru 2005 kenan ko da shida haka zuwa da bakwai, eh.
Eh. To wannan dai last tenure ɗinsa dai da aka yi shine aka samu record na cewa an yi samu implementation, gudanar da wannan agreement ɗin aure, contract ɗin aure yadda shari'a take buƙata kafin a yi auren. Kun amince wa juna kuma an ba ku condition, kuma an gaya muku cewa idan kuka yi auren nan ba wai kuna nan shikenan yiwa a zaman kanku kuke, miji zai ra'ayi ya zauna ya ce na sake ki ba. A'a, inda matsala sai ya zo Hizba ya faɗi ga matsalarsa, a duba inda yadda za a warware. Idan ba zai warware ba, lalle sakin ne ya kama su, za su baka.
A lokacin mutum ba shi da damar da zai saki kenan inda ya kai masa irin wannan To yanzu barista, bayan an yi wannan auren kenan, akwai waɗansu za ki ga mu'amala tunda an zauna zaman tare, akwai sabawa da ake yi da sauran ma'amaloli haka da waye, kamar da ake cewa dai akwai jin kai tsakanin juna.
Yawwa, eh, wa'annan auren ba.
Idan aka zauna a cikin gida haka tsakanin miji, yawanci kamar irin a binciken da kuke yi ko kuma irin cases da kuke gani a kotu, waɗanne dalilai ne kamar suke sanyawa su ma'auratan, kamar wanda yake ta ɓangaren zama kenan tare, wani irin laifuka suke yi wa juna wanda har za a ce yau ta kai ga saki? Su wanne ne kamar manya-manyan laifukan kenan?
Manya-manyan laifuka shine rashin ɗaukan nauyi, wanda shine ma ginshiƙin aure.
According to mazhabar Imam Malik, idan ma namiji ba zai iya ɗaukar ragama aure ba, haramun ne ma yayi auren. To amma mu gashi Ciyarwa, shayarwa, to yawwa,
Ɗaukar nauyi kamar abinci kenan ko?
Duk dai.
ciyarwa da shayarwa da sutura da kyakkyawan mu'amala na zamantakewa aure. To idan ya zama miji ba zai iya ɗaukan wannan ba, to ai according to mazhabar Imam Malik haramun ne ma a wurin shi ce zai yi aure. To amma wasu mazhaban sun ba da wani mutum ya auren ya, akwai ma hadisi da ifi da ke cewa ma mutum yana cikin talauci ya aure ya kuma aure.
Ƙaro.
To wannan daga ji kun san dai manzo Allah ba zai ba da umarni cewa ai wannan ba. So muhimmin rashin wannan response, ɗaukan wannan nauyin shine ke kawowa, domin shi namiji dama can ba zai iya ba ya je ya ɗauka, ko kuma a'a, yana da matarsa suna zaune lafiya, kawai rigima ya je sake rangamo wata. To abin ya mishi yawa, ba zai iya ba. To sai ka ga sai a zo a haɗa auren, ko wannan ma nata ya mutu ko na wannan ma ya mutu. Haka dai shine ginshikin muhimmin, ko kuma ya ki ɗaukan nauyin 'ya'yansa a harkar karatunsu, tarbiyyarsu. To kaga dama a kan shi aka ɗaura aure.
Eh, haka ne.
Mace ka rabo ta da iyayenta, ka kawo ta ƙarƙashin ka. Yawanci wa'annan kuma zaka gama sun hana matar ma aiki ko sun hana ta karatu. Kun kulle ta, an kulle ta a gida. To ina adalci? Wanda mu addinin Musulunci ko dabba ce ba a yadda ka kulle ta ba, ka hana ta fita kiwo kuma ka hana ta abinci. To balle kuma mutum.
To misali kamar akwai rashin kyakkyawan mu'amala daga ɓangaren miji din kenan.
Yau.
In ya kasa ciyarwa ko kuma bai yi kyakkyawan mu'amala ba.
Eh.
To kamar daga ɓangaren matan fa? Amma na jin baran kuma kan Malam Bello kafin zo kan barista, tunda shi namiji da kana ce yayi san kai ko?
A ba
Daga ɓangaren mata misali. Kai a ganin ka, tunda kai namiji ne kuma kana da wannan experience na waye. Me yake janyowa? Kamar rashin kyakkyawan mu'amala daga matan ne take sanyawa wani lokacin namijin zai ji yayi fushi ya saki auren, ko kuma yake faruwa?
To ƙari akan abin da barista ta faɗa, duk waɗannan abubuwan da ta faɗa babu wani abu da yake buƙatar kwalliya.
Haka.
Magana ce wadda ta fito da ita fili, wannan shine abin da yake damun al'ummarmu. Amma a wani taro da aka yi kwanan nan akan magana al'amarin aure a nan garin Kano, sun dunkule matsalolin da suke kawo aure ya mutu, musamman akan abin da ya danganci al'amarin mata, wajen kashi kamar guda uku. Na farko, kamar yadda ta faɗa, akwai magana cewa ba a san meye mu'amala auren ba. Na fatan mun gane. Mu'amala auren babu ilimin sa, ba a san meye auren, mutane suna shiga aure ne da ka. Na biyu, ta ɓangaren mata, abin da ke jawo saki kamar da wannan taro suka bayyana shine akwai magana iya rashin tarairayar miji.
A gurin matan kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, tunda maganar matan ka tambaye ni. Yawwa. Na uku, a cikin wannan bayanin da suka yi sun kawo cewa akwai irin rashin kyakkyawan lafazi, rashin mu'amala mai kyau ta wannan ɓangaren. Ina fatan mun gane. Saboda haka waɗannan abubuwan idan ka kalle su, akwai matsaloli masu tarin yawa wanda sun shafi maza, sun shafi mata. Waɗannan abubuwan guda uku, kamar yadda na ari wancan bayani da suka yi, suna taimaka sosai. Farko, idan ka duba maganar ainihin mu'amala ta aure, mutane suna shiga aure kamar yadda barista ta faɗa da ka. Akwai ƙa'ida da aka kafa mana a cikin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zo neman ɗiyar ku, idan kun amince da addinin shi, kun amince da mu'amalar shi, ku ɗauka ku bashi. Kamar yadda ta faɗa, ni a yau wannan abin ake bi, wannan abin ake bi, ba abin su. Mutum ne zai zo ya babu mazan babu ga matan. Mutum ne zai ga yarinya, abin da yake buƙata shine wannan surar da yake nema ko kuma wannan kalar da yake nema, sauran duk minus ne, in ji yan boko. Wannan kawai ke duba. Idan yarinya ta zo gidan shi, ba abin da ya dame shi. Ita kuma lokacin da za ta zo gidan aure, ba abin da take kallo, menene a cikin aljihunsa, me ya mallaka.
Amma Malam Bello, wannan matsalar tunda dai muna tattauna ne akan ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
Shin wannan matsalar kamar wani abu keɓantacce ne da ya danganci al'ummar mu ta Hausa? Sauran ƙabilun in za su yi aure suna dubawa su ga me ya dace ne, ko kuma yake faruwa?
A wato abin da yake faruwa a cikin, idan ka kalli al'ummar masana kamar yadda su barista su ne suke da bincike a irin waɗannan abubuwan, amma mu da muke lura da al'amuran da suke faruwa yau da kullum, abin da za ka yi duba da shi shine cewa a tarbiyyar da muka ɗoru a kan al'ummar mu ta taho har ta zo ta kai abin da ta kawo yanzu, ba ma kanta. Kuma magabatanmu suna cewa babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara wacce ta zo bayanta. Saboda haka da abin da magabatanmu suka bi suka gyaru, suka ɗaukaka, suka samu ci gaba, shine dai in muka riƙe zai ɗaukake mu. Saboda haka idan ka duba Mu'amalar Bahaushe a yau, duk mun bar abin da yake tilas, mun bar abin da yake mafi muhimmanci, mun koma akan abubuwa marasa muhimmanci. Shi yasa komai ya rikice. Ina amana, ina gaskiya, ina tarbiyya? Duk waɗannan abubuwan ko da su barista suke lissafi shekara kamar 1970 da sauransu, muna ƙananan yara, wasu mu ma ba a haife su ba, ko kuma wasu mu suna da 'yan shekaru ƙanana a wannan lokacin, zuwa ka gangaro zuwa 80 ma misali. A lokacin nan duk yadda kake ganin ake mu'amala ba irin mu'amala ba ce ta yanzu. A lokacin idan na ce ba zan ci abinci tuwo yau an yi mai kuka a gidan ba zan ci ba, idan na ce zan zo gidan su Malam Ashirin ci abinci, ba da matsala, saboda gidansu akwai, kuma ko babu za su yi ƙoƙarin yadda za a bani, saboda ni ba dan gidan ba ne, amma an ci na zo tare da dan gidan, babu ruwa. Kuma idan ka shigo cikin layi a wancan lokutan, idan ka ga yara suna rigima ko suna gagara, kai a matsayinka namiji za a ce ga baban su wane nan. In aka ce baban su wane nan, kai ma fa kana nufin babanka ne, zura ake da gudu a je a buya. Amma yanzu uba shine zai ma ɗan shi magana da kanshi, wanda kuma wani ba zai iya wa ɗan wani magana ba. Waɗannan abubuwan suna taimaka sosai sosai. Idan ka koma wajen gaskiya da riƙon amana, ina gaskiyar Bahaushe take? Ina amanar Bahaushe take? Babu. Da a lokacin da ake kasuwanci, mutum ne daga Kurmi zai turo goro ya aiko ma Bahaushe a nan arewacin arewa, Bayarabe bai taɓa ganin sa ba. Zai yi cinikin goron nan, ya ninke kuɗi, ya rubuta takarda, ya ce idan kuka je wuri kaza ku nemi wane wane ku bashi. Yanzu a cikin garin nan za a ɗauki kuɗi a ba mutum miliyan kaza, ga shago ga shago, ko ga kasuwa ga kasuwa, kai da ka gan shi sai dai kotu ta raba ku. Barista za ta iya ba mu waɗannan misalan. Al'amarin Bahaushe ya rikirkice, kuma babu abin da ya rikita shi shine son zuciya da ya kawo da wancakali da al'amuran addini. Wancakali da al'amuran addini, idan kalli al'adar Bahaushe kusan dukkaninta zaka ga tana da alaƙa ne da addini.
Saboda daɗewarsa yana addinin.
To kusan addinin bayan kamar bayan jihadi ko kafin ma jihadi, ba Hausawa still suna musulunci. To musulunci shine ya biye wa rayuwarsu jagora, shine yake jan raga masa kowane al'amari na rayuwarsu. To babu shi, an ajiye shi. Me yasa waɗancan abubuwa suka lalace? Me yasa rayuwar aure ba ta lalace ba?
To, barista, kin ji shimfiɗar da Malam Bello Sani ya yi shi a ganinsa, tunda ana magana ne akan sakin aure a ƙasar Hausa. Ya kawo wani bincike da aka yi na dalilai da ya sa yawanci matan Bahaushe wani lokacin suke janyo saki. To wannan haka ɗin ne ko kuwa shi ma sauran mutane suna da irin wannan ɗabi'a, ko dai ya wani ƙarin haske zaki akan abin da ke faruwa?
Ah, kana nufin sauran
Kamar sauran al'umma da muke tare da su ba?
Gaskiya sauran al'umma
Saboda zaki ji wani Bahaushe yana cewa, wani lokacin zaka ji sai ki ji kamar mutane masu magana suna cewa Bahaushe bai dace da mace ba, bai dace da mata ba. To wai me yasa ne, me yake kawo haka?
To, yadda muka yi wa rayuwa auren ne sakin ƙwarya, ɗaukan sakin ƙwarya.
No.
Kowa ya yi abin da yake so. Shi ne ya janyo mutum wanda ba Bahaushe ba, ba sa aminta da su ɗauki 'ya'yansu su bamu yadda ya kamata. Domin mu in yadda muka duba me ya aka muke aure, ai ba kawai mun tashi kamar jakuna ba ne kawai mun ga ana aure muka yi. Mun tashi ne a matsayin mu 'ya'yan musulmai, mun bi yadda kuma addinin musuluncin nan shi yake riƙe da rayuwarmu tun daga haihuwar mutum har mutuwarsa. Kuma shi musuluncin nan ya ba mu ƙa'idoji: idan za ka yi auren nan, ka bi addinin mace. An baka hadisi ya ba mu ingantacce cewa ka duba addininta, kyanta da arzikinsu. To amma kuma aka fifita addinin nan da akan shauran abubuwa. To amma yanzu duk mun manta da wannan, wanda kamata ya a ce idan da akwai hukuma, domin duk abu idan akwai shilo shari'a kenan ko ba zai yiwu kawai akwai shi a takarda ba, sai akwai hukuma ta zartarwa wacce za ta tabbatar cewa wannan dokar ana amfani da ita.
Wato shari'a kenan.
To mu haƙiƙa a ƙasar Hausa muna da ya sunan shi, al'adunmu wanda addini ya yarda cewa duk al'adar da bata zama ta yi ya ta ci karo da addini ba, an yadda mu amfani da ita.
Ta ci karo da addini.
Sannan kuma shi addini nan ya ba mu ka'idoji yadda za mu yi rayuwarmu.
To yanzu kamar da
Amma kuma ba wanda idamu da yadda za a yi tabbatar cewa mun bi wannan ka'idoji.
Kamar yanzu maganar saki. Kaga a Musulunci idan za a yi saki, ba kawai mutum zai zauna ya ci tuwonsa ya ƙoshi ya ce ya saki mace ba. Ko kuma in ya ra'ayi ya ce a'a, shi kawai ya kore ta ta tafi gida ba. A'a, idan za a yi sakin nan sai lalle an cika wasu
ƙa'idoji na
wanda na fara bayani akan cewa shine ginshiƙin auren. Idan wannan ginshiƙin auren ya zama ba, domin shi addini ba addini ba ne mai matsa mutum ya rayu cikin kunci, cikin tashin hankali. Idan muka duba sakin nan, ai ba lalle wai rashin jituwa shi ke kawo ba sakin. Wani lokaci rashin lafiya, wani lokaci miji na prison, mace za ta zama ne for long, irin for dogon lokaci.
Kamar an ɗaure mutum kenan.
Yawwa, eh, kamar an ɗaure mutum. In dai zai kai fiye da shekara, shekara 2, tana da damar da za ta je kotu ta tabbatar cewa to ga fa mijinta nan a prison. Ita kuma ba za ta iya zama ko saboda dalilin ba mai kula da ita, ko saboda dalilin ita as mutum ba za ta iya zama ta yi rayuwa ba mijin nan a wannan lokacin ba.
Wanda abin ya wuce shekara Ya tsawon lokaci.
Yawwa. To domin ka a yanke a kaɓarna, addini ya ba ta iko ta nemi
sahalewarsa.
Sahalewar auren nan ta yi wani auren. Akwai kuma cututtuka wanda kun ga muka duba ma, ai addini yana ba mu iko da koya mana kafin ma a yi auren a tabbatar da lafiyan juna. Sannan kuma bayan an auren, idan wani ciwo ya taso irin wanda ya shafi mu'amalar aure za ta taɓu, an ba mace iko ta dukka dai, tunda ciwon zai iya zuwa ga namiji, zai iya zuwa ga mace.
Ko mace ko namiji.
A yi ƙoƙarin neman sauƙi, magani kenan ko zuwa wani ɗan lokaci wanda duk yana nan, ko akwai, me zan ce, juristic opinion da kuma
Eh, akwai kamar tattaunawa malamai akai kenan ko?
Tattaunawar malamai da kuma shari'o'i da aka yi wanda yake bayani akan daidai lokutan da mace za ta iya jira kada ya wuce shekara ɗaya. To wanda kuma bayan wannan matsalar rashin lafiya da prison da wasu dai matsaloli, akwai wannan matsalar rashin zama da zuciya ɗaya. Nufi na abin da Allah ya ce in nan a zauna a kyautata juna, ka tsaye da cinta, shanta, mutuncinta. Domin wasu cases ɗin ma da zaka ga a kotu, ba wai ya kasa ci da ita bane, a'a, wani na cin mutuncinta, ko matarsa ko ɗansa ko ɗan uwan shi, amma shi mijin Ya kasa komai a kai.
ya kasa komai.
So ita kuma za ta dinga zama cikin wannan tashin hankalin ne, ko wataƙila ma mijin ya zo a cikin 'yan uwan nashi wani zo threatening ɗin rayuwarta ma yake, yana zai kashe ta, amma mijin duk yaƙi. Kaga duk wannan Musulunci ba zai yarda cewa mace ta zauna cikin wannan tashin
Wani lokacin kuma zargi ko?
A'a, sai ya tabbata ai za a je kotu ko in zargi ne a zauna a ce hearsay.
Abin da nake nufi misali, kamar idan matar ko mijin yana zargin matar tasa da wani kaucewa hanya.
Shi ma wannan Shi ma wannan.
Eh, haka ne. To kamar barista yanzu, shin da ɗazu kin fara bayani, shari'a ta lissafta ta kaman abin nan ɗin ɗora hanyoyin da mutum ya kamata ya bi kafin ya yi sakin. Waɗanne hanyoyi ne su?
To hanyoyi suna nan.
Tunda ba misali mutum kawai tsaye kai tsaye ba zai zo ya ce ya saki matarsa ba. Dole akwai wani ka'idoji da shari'a ta samar kan cewa kafin a yi saki ya kamata a yi kaza, daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza. Ko? To misali kamar wanne hanyoyi ne shari'a ta tanada mutum zai yi kafin a yi sakin aure?
To abin da shari'a ta fara buƙata ma'aurata su yi idan sun samu matsala, kama an samu wani dalili wanda ya shafi rashin jituwar jin daɗin rayuwa aurensu, shine su tsaya su fahimci juna ma, su ma gane me wannan matsalar, ya za a yi su iya maganinsa. Idan abu ya ci tura, sun yi sun yi junansu, abu ya ƙi yiwuwa, wataƙila ko rashin fahimtar juna ne, mata tana son kaza ko miji yana son kaza, ya yi bayani matar ta ƙi. To aka yi aka yi su yi daidaita junansu, abu ya ƙi kai, sai su nemi wani a cikin ahalinsu domin ya zo ya wannan ta ka ko babanta ko kanin babanta, eh, waliyinta, shi ma ya kawo waliyin shi domin su zauna su ji matsalolinsu da niyyar cewa suna neman a daidaita tsakaninsu ne, domin shi Allah kullum mai niyyar alkhairi taimakon shi yake a kai.
Ko wanda waliyinta ne.
So idan suna da niyyar lalle su daidaita, Allah zai mai taimakon su ne. Sai ka ga a wannan zaman Iyaye sun nusar da su, an kwantar musu da hankali, an bayani, kuma sun gamsu, abu ya daidaita. Kaga ba ma maganar saki a nan wurin. Sannan kuma idan lalle abin ya ci tura, duk da zuwan waliyai, to sai su haƙura, domin da su zauna kullum rigima da juna ko rashin saɓani ko rashin jituwa, gara a haƙura a yi sakin. To idan za a yi sakin, ba a ce namiji kawai ya zauna ya ra'ayi ya ce na sake ki ko so biyar ko so kaza ba. A'a, an ba mu ka'ida da bambanci tsakanin lokacin jahiliya da lokacin addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci addini ne na ka'ida da shari'a, nufi na dokoki. Sakin ma an masa iyaka. Ba ka iya zauna ka ce na sake ki so kaza ba, kuma ka ce ka dawo da ita. Shine aka kawo mana bambancin revocable divorce and irrevocable divorce.
Wanda ake kome da ba
Eh, da wanda ake kome da wanda ba ake. Aka maida sakin aure zuwa igiya uku. Na ɗaya, na biyu.
Har ma kika ce in ma an yi sakin ma, mace za ta zauna a gidan mijinta, a nan za ta yi idda in dai su auren mai kome ne. Haka ne, wanda in dai sai dai ba na kome ba ne za ta tafi gidanta gaba ki ɗaya kenan.
Shine za ta tafi.
Kuma a nan gurin kika ce su matan ya kamata a ce matan sun yi kyautata, sun gyara domin shi mijin ya ga cewa mace ta canza domin ya dawo da ita. To amma mu duba ƙasar Hausa, shin da Hausawa ko kuma su masu sakin auren kenan sukan yi hakan kuwa? Sukan bi waɗannan matakai a yanzu da binciken da ake yi, sukan bi haka kafin auren?
Gaskiya ni kaina ina karanta sai in ji kamar tatsuniya, domin ni dai yar cikin Kano ce, nan cikin kulkul. Tun da nake a rayuwata.
Cikin ƙwarai Kano kenan ba.
Ƙwaryar Kano, Dala, ban taɓa ganin inda aka saki mace ta zauna a gidanta har ta idda. Domin aka yi saki ma aka ga wani lokaci mu da unguwarmu ko muna yara haka, mace tana kuka ba ta tafi ba, ita 'ya'yanta, sai 'yan uwanta su zo, magiya mara zuciya, ka gane? A tafi kaza kaza kaza, ke kin zauna ya sake ki, me zaki zauna jira? So kaga ba a ma magana addini ke.
Eh, gaskiya ba sani Malam Bello kuka ka taba gani.
A'a, ai ban taɓa yi ba gaskiya.
Wani lokacin kuma mijin ne ma zai kore ta, ya fitar da ita da kayanta da waye. So kaga gaba ɗaya ba a yi. Kuma ba wata doka a hukuma da take da alhakin tabbatar da cewa ana bin wannan dokar da Allah ya shimfiɗa a game da.
To amma yanzu kamar ita mace da aka sake ta ta ɓangaren da hanyar da bata dace ba, ta san ita haƙƙinta, wataƙila zalunta ta aka yi, aka zalunce ta, to kuma tana neman haƙƙinta. Ba maki an sake ta akan kuskure ko kuma wani abin da ya haka. Sakin ma wani lokacin kamar yadda ake magana, za a saki mace ba tare da an kula da haƙƙinta ba ko haƙƙin yara. To tana da wata mafita da za ta iya zuwa ta nemi haƙƙinta?
To ai shine muke buƙatar lalle a ce an samu doka, domin wannan ya faɗa cikin ta'azir ne. Mu kuma a ƙasar Hausa gundurwar dokar ce a cikin Ƙur'ani da hadisi da kuma ijma
Na malamai ba.
Na malamai da ƙiyas, shi ake amfani da shi. Wanda kuma ƙasashen musulmai da suka ci gaba sun tsatsamo wa'annan, sun duba matsalolinsu kuma da yake tasowa, sun yi doka. Idan za ka yi saki sai ka bi ka'idar addini. Idan ba ka bi wannan ka'idojin na ku daidaita, ku kaza, ku kai saki, to za ka biya mace kaza ko za ka biya kaza. To wannan ma kaga ai yana nuna cewa akwai hukuma kuma tana buƙatar ka bi shari'ar Ubangiji. To mu kuma duk babu wannan. Idan mata ce ta karya dokan, ita ma za ta yi kaza. To kaga duka ana ƙoƙarin a taimaka muku ku bi abin da Allah ya ce domin a samu mafita. To mu nan gaba ɗaya hukumar ta mu akan kuma da na yi mamaki, domin ni research da na fara yi akan wannan issue, matsalar ya nuna tun lokacin first tenure na Malam Shekarau, shi ma issue ya ta damunsa, har matan suka yi zanga-zanga cewa fa su fa zaura sun yawa a Kano. First tenure ɗinsa.
Eh, daga 2003 kenan.
Eh, to ya dinga ƙoƙarin ya za a yi a kawo wani doka da za a ɗan kawo sauƙin
yawan sakin aure.
Yawan sakin aure. To amma abubuwa duk suka ƙi kai, har ya gama shekara 8 ɗin nan ya sauka, ba wani abu.
4. 8,
Da Kwankwaso ya dawo ya zo, shi kuma shi matsalolin suka dinga yawa. Shi ma dai ya dinga ƙoƙarin yin dokan. Har a research ina na taɓa haɗuwa da Malam Muzammil, aka ce min yana cikin kwamiti Na Malam Muzammil Hanga.
Ok, barista.
Barista.
Eh, Barista Muzammil Hanga. Na dinga neman blueprint na abubuwan da suka yi. To duk su ma sun ta making effort, amma ba a yi wata doka da ta fito har ta zo ta tafi bill, ta zama bill a House of Assembly aka yi passing ba. The only thing na ga da ya achieving shi a wannan lokacin da ya ga abubuwan suna yawa shine aka samu wannan Hisba Board, aka bata ikon ta dinga ƙoƙarin tantance waɗanda za a yi wa auren, ya zama lafiyarsu, tarbiyyarsu, mu'amalarsu duk an tabbatar kafin a yi auren. Sannan har ake ba matan jari, domin talauci ma yana cikin ginshikin problem inda muke facing.
Sosai sosai kuwa.
Don duk tarbiyyar ka, in ka zauna ba ci ba wani abun walwala, rayuwar ba za ta yi daɗi ba.
Sosai.
To amma shi a wannan lokacin ya taimaka ya yi wa matan tarbiyyar da za su tarairayi maza, da za su samu ɗan sana'o'i kuma kaɗan, da ɗan wani ma abin da suke buƙata na auren an taimaka an musu. To da za a ce za a ci gaba da wannan mu'amalar a hankali, zai zama kamar wani process ne, hanya ce ta wayar da kan jama'a. Idan za ku yi aure, ga ƙa'idojin da za a bi, ga shi a aikace ana yi kuma an ga yana aiki. Kuma sannan a sa hukuma, ya kasance cewa akwai hukuma. Kamar yanzu muna da Hisba duk local government, kuma yanzu a zo a ce akwai hukuma ta kotu, shari'a court. Tunda mu tunda Allah ya kafi ƙasar Hausa, musamman Kano, ba dokar da ta zo ta hana mu amfani da shari'ar Musulunci akan al'amarin aure. Duk research da na duba, ba wani bature da ya zo ya sun hana mu dai amfani da Islamic law a secular practice, kamar harkokin sana'o'i, kasuwanci, amma personal issues na maganar
aure kenan.
Mu'amala.
Aure da saki da custody na yara yana nan har yanzu akan shari'a. Mu ne dai muka hana kanmu. Kuma yanzu kwanan nan an ta making effort, na ji Sarkin Kano ya kawo proposal, amma kamar an shi ma tsaye da abin, wanda bai kamata ba. Kamata ya tsaya a duba menene abin da aka ga bai yi ba a gyara, domin wannan doka ita ce za ta zama. Domin ko a Hisba na yi interview da su, suka ce matsalolinsu wani lokaci yadda za a ma yanke wa mutum in ya zo ya saki macen, gashi kuma yana da hali a ce ga abin da zai dinga bata, sai ya zame musu matsala. To kaga rashin doka ne a wannan, ko kuma ya ya kamata ya yi, babu wani doka a ƙasa da aka fitar da shi wanda shi rayuwa canjawa ike. Shi a mu kuma a addinin Musulunci shari'a ta ba mu dokar gundarinta, amma yadda za mu amfani da ita ya danganta da lokacin matsalar da ta taso a lokacin.
Gaskiya ne.
So ya kamata a ce mu in kuma yanzu an samu hukuma da ta damu da al'umma, a tsaya saboda Allah, domin ita ma aure fa ya shafi kowa. Kai dan aure ne, 'ya'yanka su ma 'yan aure ne, jikokinka 'yan aure ne. To idan ba a protecting auren nan ba, ai kun zama destroy, kamar yanzu da muke lalacewa. Almajirai sun yawa, ba doka, komai ya suna Matsalolin society mu sun zama kawai ga mu nan ba haɗin kai, duk rashin doka ne, wanda kuma wannan is a serious factor da ya kamata duk mai faɗa a ji a ƙasar Hausa wannan ya zama matsala da ya dame shi.
A ci barkatai. Barista, kamar a cikin daga cikin rubuce-rubucen ki na taɓa karantawa kin yi magana akan abin da danganci hul'i. Wani lokacin mace za ta nema saboda rashin jin daɗin zama da take yi a gidanta na aure, ta nemi kan cewa a sake ta, mijin ki saka, har sai ta dangana da kotu da waye. To ya abin yake ne? Misali, ya shi irin wani abin yake kasancewa? Kuma shin sukan samu ka'ida, kamar sukan samu adalci idan sun je ne? Tunda kamar yadda yake ta faɗa, ba wata doka da take tirsasawa dole miji ya yi kaza. Ya abin yake kasancewa?
To gaskiya matsalar ya danganta da matsalar da ta taso a wannan lokacin. Wani lokacin kotu za ka ga mijin ne yake da gaskiya, matar ce ba ta da gaskiya. Shi kuma addini abu ne na adalci. Wani lokaci kuma mijin ne yake da matsala, matar take da gaskiya. To amma mu a tsarinmu, from ni dai cases da na yi da kuma cases da na karanta, za ka ga yawanci in an je kotu sai su ce sai mace ta kawo me ake cewa, witness.
Shaidu.
Shaidu. To shaidun nan da za ta kawo, Ai rayuwa aure ce, ba za ka nemo mutum kan titi ya zo ya maka, sai ya zama ko ɗanka ne za ka kawo ko kuma dangi. Don ko makoci ba zai yadda ba, domin ya zo ya yi, mai gidan nan kuma zai ɗau gaba da shi.
Gaskiya ne.
To idan aka kawo muharrami ya zo, sai kotu kuma ta ƙi yadda da wannan shaidar. To idan ta ƙi yadda da wannan shaidar, duk gallazawar da mijin nan yawa matar, sai ya zama kotu ita kawai abin da za ta yanke cewa sai dai ta fanshi kanta duk masifar da ta shiga, domin akwai cases da yawa da muka gaggani, mace ta shiga garari na rayuwa, amma kuma ta zo kotu, shaidunta kotu ta ƙi yarda da shi. Kuma duk da wani lokaci zaka ga yana dukanta, ba abinci, kuma sai a ce sai kuma mijin nan ya kawo, ya faɗi yadda ike so a sallame shi.
To fa.
That is hul'i kenan. To kaga sai matan nan ta je ta kuma ciwo bashi ko sai da kayanta ko dai saboda tana so ta fita daga wannan garar. To kaga wannan duk rashin tsantsarin doka ne. Saboda idan aka masu yin dokan za su duba me ke faruwa, me yake, wani hanya ne wanda ya fi dacewa a fuskanci wani al'amari, sai ya zama an saka shi a cikin doka. Ga ka'ida, ga ƙa'ida.
To ya abin yake? Wani lokacin kamar su matan, ina ganin kamar suna ɗan tsoro idan mijinsu ba sa jin daɗi a cikin zaman takewarsu ta aure, suna son su kai kamar ƙara ga hukuma idan abin yaƙi ga dangi. Banda kotu, akwai wani guri da za su iya zuwa su kai kamar ƙorafinsu ne domin a zo a gyara masu auren, ba wai a yi sake ba?
Ai yawanci yanzu mutane ma wasu sun fi son zuwa Hisba, sai kuma ƙungiyar lauyoyi mata da suke zuwa. To FIDA kenan, wanda ofishin suna nan wannan daidai kusa da Road Safety.
FIDA kenan. Kusan
Gidan Murtala. To kana zuwa gidan Murtala, daidai gidan man nan ka yanka, to za ka ga inuwar Jama'ar Kano. To a ƙasa akwai ofis ɗin. To a nan
Wajen hanyar tafiya Dogon Bangi kenan. Kusan hanyar tafiya da zuwa gidan Rahama Radio da Rahama TV.
To wayannan duk suna taimakawa kotu ne, su ba wai shari'a suke ba. Kamar yanzu Hisba, ai mun san cewa gwamnati ce ta kafa ta domin ta taimaka wajen assasa yin ayyukan alkhairi da kuma hana duk wani abu na sharri. To idan akwai matsala tsakanin miji da mata, suna da hurumin su ji meye matsalar kuma su binciki mijin ko su binciki matar. Har suna da mota da suke zuwa, domin da na yi wani interview da su akan wani case, suka ce, na ce ya ake su idan mijin ya ƙi, ya suke yi? Suka ce kawai su ba su da 'yan sanda, su ba su da kotu da za su rufe mutum, amma the only way da suke yi, sai su cika mutane a motarsu da sassafe ko cikin dare a je gidan mutum. To mutumin ya ga an zo an diddira kamar sojoji sun zo wurin shi, to wannan ma is like intimidation da yake dan kunyata shi a cikin Yawwa.
Haka ne. Zai ji kamar kamar an taba abin da zai ji ba
Mutuncinsa. To shine zai sa dole ya zo ya dan bi dokarsu. To su ma suna samun matsalar in ya fara kyauta yin abin da suke so kwana ɗaya biyu ko wata ɗaya biyu, sai kuma ya yanke.
To amma barista, sai a ce saki ya zama dole, kamar an yi saki, amma akwai ko dai matar tana da yara ƙanana, ko dai wanda yake a ciki ko kuma wanda ake shayarwa, ko kuma wanda suke kamar ƙanana da yaka, wanda ba lallai su tafi gidan gurin babansa ba, za su zauna a gurinta. Yaya shari'a ta tanaji wannan, kuma yaya mu muke yin sa a ƙasar Hausa? Shin ana ba haƙƙin san an yi saki nan ko wajen kyauta, kamar yadda aka ce misali kullum a yi saki cikin kyautatawa? Ya abin yake kasancewa? Ya rayuwar yaran suke kasancewa?
Gaskiya akwai matsala sosai a wannan ɓangaren, domin yawanci a daga kotuna za ka ga ko mijin ya sakin, ya saki matar, ya saki 'ya'yan. Wato the moment ya sakin nan, shi ya rufe lamarinsu, sai ya fara sabuwar rayuwa da 'yar sabuwar yarinyar da ya samu ya aura. In kuma dama yana da matar shi, kawai ci gaba da rayuwarsa. Kuma ba magana wai ko jahili, a'a, mai ilimin ma, tunda ba mai matsa mishi, ba mai cewa ya kai ya ba kai ba. So za ka
Babu wani agency da aka kafa aka ce in an samu wannan su zo su?
Babu, babu. Za ka ga mutum duk iliminsa na addini, wallahi wannan bai zama wai matsalar da zai sa lalle ya ji tsoron Allah ya ba yaran nan haƙƙinsu ba. Domin don ka saki uwa, baka saki 'ya'ya ba. 'Ya'yan nan har abada 'ya'yanka ne. Shi da su, shayar da su, karatunsu, lafiyarsu, walwalarsu, duk yana wuyanka.
So amma ba wanda ya damu da yaya iyayen nan, wanda kuma a shari'a, mu a Musulunci shari'a ta wajabta wa uba tsayawa daidai gwargwado akan tarbiyyar 'ya'yan shi da walwalarsu. Shi ma na yi research akan wannan, har na yi presenting paper a BUK.
Da kyau.
To, haka ne.
To amma kuma Nigeria kuma as a country ta yi signing a wannan international convention akan Child Right Act, sai dai ba a domesticating.
Kamar haƙƙin ƙananan yara kenan.
Yawwa, amma ba a domesticating ɗinsa har yanzu yadda ya kamata a ce ana implementing ba.
Ba za da shi kenan ba.
Yawwa.
Malam Bello, ka ji wani abu?
Na'am.
Yara, uba misali miji ya saki, amma kaga kamar yadda barista take faɗa, har yaran ma ya saka.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Ya zama cewa yaran ma sun zama babu su ga babu su ga tarko, ba su da wani abin da ake nufi da kamar parental abin nan guide kenan, ko kuma misali su ji wani abu cewa suna da iyaye, sai baban nasu ya bar su cikin wahala.
Na'am, care. Na'am.
Me za ka faɗa kan wannan abu?
Na'am. To ni dai ta yan amshin shata haka ne. Duk abin da barista ta faɗa babu abin da za ka Musa a ciki, sai dai ka ƙara haske ko ka ɗan tsokano wani abu da kake jin kai ya taɓa ko ka gan shi.
Haka ne.
Wannan duk magana take faɗa gaskiya ne. Amma kamar yadda muke yin magana ta jiya ta jiya dai malam, maganan nan dai mu'amala nan da muka rasa a matsayinmu na Hausawa, tunda su suna duban abubuwa ta fuskar shari'a, duk da ba cewa nake ba ta kallon abin da yake faruwa a cikin mu'amalar mutane ba. Shari'a ita mu'amala ita take kawo shari'a. Amma idan lallai lallai idan ka duba, in za mu koma baya mu gyara yadda tsarin zamantakewar mu yake, duk waɗannan matsalolin ba za mu same su ba. Mutane ne kamar yadda barista ta faɗa sun zama kamar 'ya'yan agwagi. Su iyayensu ne suke bin su, ba su suke bin iyayensu ba. Wannan kuma matsalolin tattalin arziki da lalacewa abubuwa da kwaɗayi da san abubuwa abin duniya duk shi ya rikita al'amuran mu. Idan da isa, in mutum an isa da shi, duk wannan zance ba zai ɗauki mai kai mu wajen Hisba ba. Da idan abu ya faru, akwai mutum zai saki ya, babansa zai ce wannan yarinyar ina so ta zauna a gidanka, wannan yarinyar kan na ƙara jin magana sakinta, ta ƙare.
Haka ne.
Duk waɗannan abubuwan yanzu a cikin al'ummar babu su, sun rikirkice. Saboda haka kamar yadda na faɗa mana tun ɗazu, idan ba mu koma mun ɗauko abubuwan da ya gyara al'ummar baya ba, wannan al'umma fa ba za ta gyaru ba, ba za ta taɓa gyaruwa ba.
Allah ya sauke. Barista, a gurguje na ga lokaci ya fara hararan mu, wani menene mafita a cikin irin wannan yawan saki da ake samu ƙasashen Hausa?
To mafita shine al'umma duk ta yi la'akari da cewa mu dai musulmai, ba wai kawai a ce kai musulmi kana amfani da suna na musulmai, ka tashi a ƙasar Hausa kana alfahari da kai musulmi ba, zuwa masallaci ba shine kaɗai musulunci ba.
Haka.
Mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa duk abin da za ka yi na rayuwarka daga haihuwarka har ka mutu za ka yi bayani a gaban Ubangiji. Wanda magana auren nan jigo ne da ya shafi rayuwarka da matarka da al'umma gaba ɗaya. So saboda haka muhimmin abu a ji tsoron Allah. Na biyu, hukuma ta shigo cikin lamarin nan. Lalle muna buƙatar hukuma ta fito ta duba wannan al'amari. Domin tun ana cewa akwai matsala, akwai matsala, har za mu zo fa mu zama labari. Jirgin Annabi Nuhu kai limi da mu.
Gaskiya ne, haka ne.
Saboda haka lalle ne wannan dokar da ta fara fitowa daga gidan sarki ko kwamiti na gidan sarki da ya inaugurating, su ƙoƙari su duba wannan abu kuma a kai mana shi majalisa. Majalisa su ji tsoron Allah. Domin al'ummar yanzu kusan in abu aka ce haƙƙi ne na mata, wasu a ko da dai ba a san a faɗa, sai ka ga wasu na ganin to meye mace kaza. Wannan kuma ba ƙaramin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ɗinsa, hajjin shi na ƙarshe, abin da ya dinga nanatawa a ji tausayin mata, a ba mata haƙƙinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To yanzu muna yi?
Ha. Sai godiya.
Shi ne fa na ƙarshe wanda daga shi fa sai wafatinsa.
Maganar shi.
Kuma a ce mu kuma yanzu muna nan muna alfahari mu masoya Manzon Allah ne, kuma ba ma jin abin da Manzon Allah ya ce, ba ma aikatawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Haka ne.
Na biyu, idan aka yi doka a samu kotuna da za su dinga tabbatar da cancantar wanda zai aure daga mace har namiji. Ko musu a samu kuma makarantar da za ta dinga yi musu tarbiyyar karatun auren.
Su ɗebi watanni a tabbatar sun iya, sun san abun a aikace da wannan da training.
Mazansu da matansu.
Workshop, maza da mata. Idan aka tabbatar, na biyu ya zama cewa bayan an yi auren inda matsala, mutum ba shi da iko yana zaune ya ce kawai na yi saki, sai ya yi reporting to wannan hukumar wanda ita za ta tabbatar da cancantar wannan matsalar, ba za ta sauko ba, za a warware ta ba. Sannan inda yadda za a yi a warware, a warware. In ba zai yiwu ba, ta tabbatar ka bi wa'annan ka'idoji da shari'a ta lissafa akan maganar saki.
Haka ne. Gaskiya ne.
To idan aka ce za a bi wa'annan, to shine insha Allahu. Kuma lalle ya zamanto ana ƙoƙarin wayar da kan al'umma, domin da moment aka ce za a kawo wani abu a ce ana so mutane su bi, sai ka ga wasu sun canja mishi ma'ana, ana ta cusa mutane wani mugun abu a kai.
Tunani mara kyau hakan.
Ya zama kamar ana yaƙi ne da addini, bayan kuma addinin ake so a bi. So lalle ne a samu awareness.
A wayar da kan al'umma.
Yawwa, a wayar da kan mutane.
Wayar da kan mutane, Ƙwarai da gaske.
Ya zama kowa ya karbu, kuma a yi shi a aikace kamar yadda Hizban nan suka fara. Kowa yana murna an aurar da yara mata kaza, amma kuma sun zauna gidan mijin, kuma an ga kyan abun. To a ci gaba, kuma a ci gaba a ta haka da haka da haka, zaka ga gaba ɗaya Kano har arewacin Najeriya, tunda mu ne jigon arewacin.
Arewa, ƙwarai kuwa.
To zaka ga komai ya samu ci gaba bi iznillahi.
Jigon Hausa ma.
To, masu kallon mu, kusan awa guda kenan muka shafe muna tattaunawa da Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman da kuma Bello Sani akan batu mai ce ina aka haihu a ragaya, yawan sakin aure, mutuwar aure a ƙasar Hausa. Da wannan ne lokaci ya harare mu, daga nan gurin za mu ce ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu wani lokacin.